Mu tana magana kan adalci a cikin musulunci. Idan an yi maganar adalci, galibin mutane sai su karkatar da magana ta koma wajen gwamnati. Duk da cewa gwamnati tana da nata irin abubuwa wanda wani lokaci su suke taɓarɓarar da wasu al'amura. Amma kowane mutum ana son ya adalci cikin maganganunsa da cikin ayyukansa da cikin al'amura da ya kamata. Wannan hudubar ta taso ne saboda abubuwan da suke faruwa a ƙasa, kuma tana ba ma gwamnati shawara. Dukkanmu a ƙasar muke kuma ba inda za mu ci. Walala wasu mu da dama sun rafkana ma ba su san menene ake ciki ba. An yi wasu abubuwa a kwanakin nan wadda kuma ana ta nan dai ba a zanga-zanga, amma a yadda ake yin ta juyawa take tana nema ta koma wasu al'amari. Labudda gwamnati ta tsaya ta kalli wannan abin da idon basira tun da wuri. Domin gwamnatocinmu suna da sakaci akan abin da yake tasowa, sai ya zama to an bar shi har ya kai matsayin da kuma zai fi ƙarfin kowa, ko kuma ya fi ƙarfi ya zo ya taɓarnar da ba ita ke nan ba. Da wataƙila da za a tsaya a yi ma matsalar hanci, da wataƙila za ta zamanto ba haka ba. Waɗannan al'amura shi ne da ana magana akan wasu 'yan sanda da ake magana, yanzu kuma ana magana akan zanga-zangar maganar gwamnati sai ta sauka ko sai wane da sauran. Irin wannan wutar idan ta taso ba wasa ake da ita ba. Wuta ce wanda za ta iya ƙona ƙasar, Allah ya sauke. Irin ta ne ta taso a Libya, har yau kuma Libyan ba ta cike da zaman lafiya har yanzu. Daga wannan aka fara aka dawo ana cewa gwamnati sai ta sauka. Irin su ya faru a Egypt, waɗanda suka yi mushahada akan al'amari. Ni na je har masallacin da an ƙone wasu mutane a cikin Egypt da yawa saboda wannan fitina. Saboda haka idan gwamnati tana kallo wasu mutane za su zo suna barazana irin wannan, to abin da ya kamata dama shi ne adalci. Adalci ya kamata gwamnati ta yi duk cikin al'amari. Babu sauran wani abu da ya rage illa a yi wa al'umma adalci. Mu kusan anan za mu iya ganin cewa abubuwan da suke ta faruwa ɗin nan, ai kamar ma waɗanda suke cewa sai gwamnatin ta tafi sun fi ma moran mu kan gwamnati. Amma tsabar kuri'a kuma mun fi su a nan. Amma kuma da yake mu muna nan kawai da irin kamar sakaci da irin namu al'amarin da wanda muke da su ba ruwansu, shi kenan ya zama to ga mu ga muna. Za a iya cewa abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro kamar sun canza salo ne. Da abin da yake faruwa ba ma bamai ne, yanzu a nan yankin an samu sauƙin irin waɗannan. Amma abubuwan da suke faruwa kuma a wajen irin su Zamfara, irin su ina da sauransu, sun ma canza sabon salo. Da na ma za ka ga ana satar ɗan adam. Kusan kamar yau ne ake maganar wani ranar abinci ta duniya, wanda da yawa ba su sani ba ina abincin yake. Manoman wasu sun je kwanan nan an kama wasu a gonakansu, hakan ya faru. So ire-iren irin waɗannan al'amura, babu abin da ya cancanci gwamnati shi ne ta adalci. Mu a nan yanzu mai aiki, in an tsare ne mutane za su zamanto su samu zuwa gonakansu, amma in ba a tsare ba matsalar ba za ta je ko ina ba. Saboda ba kai noma ba ina maganar abinci, idan kuma ka rasa abinci ina maganar zaman ka zauna, ba gara ma kana jin gara ka tashi wanda daga duniyar gaba ɗaya, tunda ba ka da abin da kake, ba ka da abin da za ka ci. Kuma a ta akan al'amura wanda ake yin su a gwamnatance, ta fito ta kalli al'amuran nan. Yanzu misali zan bayar ɗaya ko biyu. Mutanen Egypt suna da ba su wuce miliyan 90 da wani abu ba, amma suna da 'yan sanda har miliyan 3 misali. Na ana da miliyan 200 ake zance ko da wani abu, ma duka 'yan sanda ba su wuce 300,000. Ya kake tsammanin abubuwa za su zama? Sannan misali kuɗin ƙasar, idan an ɗauki sanatoci suna da mutum rumar da ake ta faɗa mutum 400 ne watakila da 60 duk iya yawansu, amma ana cewa suna samun albashi a shekara ko kuɗin da yake tafiya a gurinsu biliyan 120 da wani abu, biliyan ba miliyan ba. Sannan akwai professors a jami'a 10,000 waɗanda suke koyarwa, dukkan su wannan 10,000 ba su wuce miliyan 4 ba, biliyan 4 ba abin da ake biyan su. Wani irin adalci ne zai zama ya ajiye ƙasar nan akan gurbin da ake da buƙata? Wani irin adalci da wannan? Saboda haka dole gwamnati ta kalli abubuwa, a daina yin sakaci ana zama haka kawai. Komai faru shi kenan, su tsare nan su tsare nan shi kenan. Suna da manufa ne, ba irin mu suke ba.
Ba irin ku suke ba nan kara zube ba abin da ake, ba mai yin magana, ba wanda zai ce wani abu. Hatta duk abin da ake ana jin wasu sanatocin da ake da su ma sun yi magana ko wani abu daban. Ba wani abu. Sai da kawai suna nan suna taimaka su tsari. Sannan gwamnati kuma ta kafe kanta ta zama kamar wato abin na akuya da kwando. In ka kalle ta can baya amma ba ta iya kallon gaban su. Kaga kenan matsala suna nan suna ta faruwa. Saboda haka gwamnati abin da ya kamata dole ta tsaya ta yi adalci. Domin matsalar fada ake ciki, idan irin wannan abin ya tashi ya rude, to matsala ce za ta faru. Mu ba fata muke ba, amma dole a kalla. Kuma idan ana kallon maganganun mu na gargawa ne, don haka ake gaya mana. Ana kallon maganganun mu ba mu isa mu tuno wani abu mu faɗa ba, saboda baka da ilimin boko, baka da abin da ka iya a boko, dan haka tunanin ka sai zaman to sandararre, in ma kai za a jefar da kai. Amma muna karanta tsarin saman bakwai ne, ko muna karanta tsarin da in ka faɗi aljanna billahi da zai idan ka ji haka za ka same ta. Ko muna karanta tsarin ne da wallahi in na faɗi abin da ke cikin kabari in an binne ka wallahi shi za ka tara. Kuma ina karanta abin da in na faɗa akan jahannama wallahi in ka shige ta haka za ka samu. Da haka mu ba ƙarya muke ba, abin da muke faɗa gaskiya ne. Babu abin da yake jagorantar al'umma ya mai da ita daidai ta zaman ba da kafirinta da musulminta, babu abin da zai jagorance ta sai adalci. Ko ka ki ko ka so wannan magana, ba professor kake ba ko bawa kake a boko, billahi da ina rantsuwa babu abin da zai iya fitar da al'umma daga halin da take ciki sai adalci. Duk zagaye-zagayen da ake ba zai kai ko ina ba. Adalci shine baturen da yake Ingila ko baturen da yake Amerika ko ina ko ma a ina yake yana jin tausayin dabba, kai kana shugabanci ko talaka ka baka jin tausayi, amma shi tsuntsu ba a sama yana jin tausayinsa. Kuma wannan ɗabi'a ce ta annabi. Suna tafiya aka ga ya taɓa wata tsuntsuwa tana ta wage wage, ya ce kar waye taɓa tsuntsuwar nan, waye ba ta tsoro? Aka ce wani ne ya taɓa yayan ta, ya ce mayar mata, kamar mata da yayanta. Bai sa tsuntsuwa ta zauna lafiya ba? A tambayar ku nake, bai sa ta zauna lafiya ba ko bata nutsu ba? To ka zalunci mutane, ka tattara kuɗi, ka zalunci mutane komai, sannan ana magana sai a zo a abin nan. So wallahi muna gaya ma gwamnati sako ne, dukkan gwamna, dukkan shugaban ƙasa, dukkan wani sanata, duk wani wanda ya sani, billahi lazi idan ba adalci aka dawo ba, babu ta yadda za a kuma mallaki zukatan mutane. Wannan ita ce gaskiyar magana. Adalci kai shi ne abin da zai fitar da mutane. Wanda yake hutu ya fito ya magana ya ce adalci ba zai kai mutane gaba ba. Ka ce mana zalunci shi ne zai iya ci, ne zai iya kai mutane ga inda ake so, ba zai kai ba wallahi. Babu abin da zai taimaki mutane sai adalci. Da haka wannan hudubar za ta yi maganganu da yawa, wala ta ga yadda da talaka da shugaba da wanda ba shugaba ba, da wanda ake shugabancin da ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati da kowa da kowa da marar lafiya da duk wanda ka sani, billahi da an masa adalci sai an zauna da shi lafiya. Kawai rashin adalci shine ya damu wannan ƙasar. Wannan ita ce gaskiyar magana. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama mai jin kai, mamallakin ranar sakamako. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda ya faɗa a cikin littafinsa mabayyane. Yana cewa mun sanya mizanin adalci domin tashin ranar tashin alkiyama, ba za mu zalunci kowace rai ba da wani abu. Idan hakkinka ya kasance misalin ƙwayar zarra ce ko ƙwayar gadagi, za mu zo da ita, in ji Allah, kuma ta isa mu maka hisabi mu baka sakamakonta. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne amintacce. Allah ya aiko shi wato ubangijinsa ya zamanto rahama ga talikai, ya zamanto abun koyi ga masu aiki. Da haka manzon Allah ya miƙar da karkatar da take cikin ƙasa da adalcinsa. Duk wata karkata manzon Allah ya miƙar da ita. Jira da aminci su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa da waɗanda duk suka bi shi da waɗanda suka bi bayan bayan waɗanda suka bi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku musulmai, ya ku mutane, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah Ubangijinmu. Domin mafi tabbacin abin da za a yi riko da shi ita ce kalmar tsoron Allah. Sannan ina tsoratar da ku, ya ku mutane, da aikata aikin zunubi, domin babu abin da yake jawa mutane sai illoli. Kuma dukkan wanda ya saba ma Allah, to ku sani jikinsa ba zai iya ɗaukan juriyar zafin wutar jahannama ba, don haka ka daina shi. Babu shakka na hore ku da fararrun abubuwa, domin dukkan fararrun Bid'a ce a addini, sannan dukkan bid'a kuma bata ce, sannan kowace bata a wuta take. Ya ku taron mu'minai zababbu, hakika babu shakka shari'un da Allah ya saukar a sama da annabawan da ya turo dukkan sun yi ittifaki, kuma dukkan ɗabi'a wacce take kubutacciya ba ɗabi'a da ta zamanto tana shaye-shaye ba, asalin yadda Allah ya halicci ɗan adam ita ma ta yi ittifaki. Sannan kuma dukkan hankula da suka zamanto masu hikima da basira su ma sun yi ittifaki. Rayuka waɗanda suka zamanto daidaitattu akan tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala su ma sun yi ittifaki akan cewa adalci kaɗai shi ne mafita a cikin al'ummar rayuwa, a cikin rayuwar al'umma. Ko babu shakka adalci shi ne tuta da take ɗaga girman kowace irin al'umma ta nuna mata karamcinta da mutuncinta a duniya. Sannan adalci shi ne kaɗai abin da yake iya gina kirari da jinjina da yabo akan kowace ƙasa ko kuma akan shugabanta ko kuma akan al'ummarta. Domin kuma shi wannan adalci shi ne tsarin rayuwa wanda yake tabbatacce. Sannan kuma shi ne tushe na ƙarfafuwar kowace irin mulki da tafiyar salami lafiya a cikin al'umma. Babu shakka shi adalci abu ne wanda ya kamata 'ya'yan musulunci su yi alfahari da shi, domin addininsu ya zo da adalci. Kuma babban jagora abin koyi shi ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk duniya babu wanda ya kai shi adalci. Kuma adalcin nan shi ne tuta ta buwaya da ɗaukaka da girman kowace irin al'umma akan kowace irin talikan al'umma. Shi adalci ya yalwaci mutumin da yake kusa da kai, hakanan kuma ya yalwaci mutumin da yake nesa da kai, hakanan ya yalwaci bako, hakanan ya yalwaci mutumin da yake mai ƙarfi, hakanan kuma mai rauni talaka, duk in an musu adalci kowanne yana gamsuwa. Sannan adalci ya yalwaci abokantaka, hakanan kuma ya yalwaci abokin gaba, hakanan kuma adalci din ya yalwaci wanda ake shugabanci a kansa, hakanan kuma ya yalwaci wanda yake shugabanci. Babu shakka haƙƙi ne na gaskiya a cikin musulunci al'umma ta yi alfahari da adalcin da addinin ta zo da shi da kuma daidaito na shugabanci da ya kamata a yi. Ku yi duba zuwa ga adalcin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi wannan adalcin bai tsaya akan mu'amalar ka da mai ƙarfi kadai ba, kuma bai tsaya akan mu'amalar ka da danginka ba, a'a ya tsaya ne akan mu'amala da kowa da kowa. Sa'annan kuma shi ne yake sa kwarjini da ɗaukaka, kuma shi ne yake kusanto da na nesa ya zamanto kusa da kai. Shi yasa lokacin da Abubakar Siddiq ya jibinci gwamnati a cikin musulunci bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya tabbatar da wannan kuma ya yi shaida a cikin al'umma a lokacin da yake huɗuba ma al'ummar musulmai, yake cewa ku saurara, mai ƙarfi a cikin ku wanda ya zamanto azzalumi saboda ƙarfinsa zai raunana a gabana har sai na ƙwace haƙƙin mai rauni da ya ƙwace na mayar masa da shi. Sannan mai raunin ku zai zamanto mai ƙarfi a gona har sai na kwato masa haƙƙinsa na kuma bashi. Umar bin Khattab lokacin da ya shigo gwamnati ya yi magana, lokacin da ya rubuta takarda ya tura wa Musa al-Ash'ari, yake ce masa kai gwamna ne, ka yi adalci a tsakanin mutane, ka daidaita talaka da wanda ba talaka ba, daidaita mai kuɗi da wanda bai da kuɗi, ka daidaita mai ƙarfi da wanda yake mara ƙarfi, su zamanto ɗaya suke a fuskar ka wajen adalci, ɗaya suke a majalisinka a wajen adalci, har ya zamanto mai ƙarfi ko azzalimi zai ɗebe ƙauna daga zaluntar wanda yake mara ƙarfi, har kuma ya zamanto shi kuma marar ƙarfi kada ya ɗebe ƙauna da cewa ba zai samu adalcin ka ba. Wannan ita ce wasiyar shugaban ƙasa zuwa ga gwamna. Ya ko bayan Allah, shin al'umma za ta iya samun ɗaukaka na jagoranci da ci gaba akan al'umma, kuma za ta iya samun abin nan hawa da mulki da girma da kasancewarta kawai mai mulki ba tare da adalci ba? Bai yiwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mayar da wannan al'umma ita ce mafificiyar al'umma wacce Allah ya fitar da ita. Babu wani abin da ya girmama ta, ya ƙarfafa ta, ya ba ta wannan kirari face adalci da masu adalcinta a ciki. A lokacin da ta yi adalci akan komai, farkonta da ƙarshenta, a lokacin da ta yi adalci akan abin da aka wajabta mata kuma abin da yake shafar mutanenta. Babu shakka adalci na farko ɗan adam ya ɗayanta Allah, domin tsayuwar Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta masa shi kaɗai yake iya samar da dukkan zaman lafiya.
Kuma sa'an nan ya zamanto masu ibada sun tsarkake ibadarsu ga shi Allah mabuwayi abin godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni wa musulmai da su tsayar da adalci a cikin dukkan al'amura, kuma su kai sauƙi wato ma'ana amana shi ne kuma su yi hukunci a tsakanin mutane da adalci, kuma su yi biyayya, kuma su ji abin da duk ake faɗa musu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa lalle Allah ya umarce ku da kuma yarda amanoni zuwa ga masu ita, kuma idan za ku hukunci a tsakanin mutane ku yi hukunci bisa adalci. Adalci shine abin da ya kamata ɗan adam ya cuɗanya shi a cikin zuciyarsa, hususan waɗanda suke mulki akan al'umma, su ji tausayin al'umma kuma su rangwanta musu, kuma su cuɗanya zukatansu da tausayi. Da wannan ne kaɗai Allah mabuwayi ɗaukaka yake iya yarda da su, shine masanin gaibi. Domin farkon abin da Allah ya ɗora shine su yi adalci akan rayukan mutane, kuma su yi adalci akan dukkan sauran al'amura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi magana cikin Alƙur'ani yana cewa ya ku masu imani, ku kasance tsayayyu da gwamammu tabbatattu da yin adalci, ku zamanto masu ba da shaida don Allah, ko da akan kanku ne, ko da akan iyayenku, ko da akan makusantanku. Ya ku ƴan uwana musulmai cikin imani, adalci wanda hukuma ya kamata ta yi shine ta tsaya da tsare rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu, wanda akan wannan ne suka karɓi mulkin. Wannan kuma shine mizani na gaskiya. Babu addini ga gwamnatin da ta zamanto ba ta da adalci akan talakawa. Sannan babu wata gwamnati da za ta yi alfahari matuƙar ta zamanto azzaluma ba ta yi adalci ba akan al'umma. Sannan babu wani tsari da yake iya tabbatuwa in ba tsarin adalci ba a cikin al'umma. Dukkan abin da ɗan adam zai shigo da shi in bai adalci ba, hukumarsa ko gwamnatinsa ba za ta iya tsayuwa da abin da ake nema ba. Domin shi adalci shine burin kowane ɗan adam, kuma shi ne adalcin shi ne matuƙar abin da Allah ya turo annabi, kuma shi ne risalar sama wanda Allah ya aiko annabawa da ita. Kamar yadda Allah din tabaraka wa ta'ala ya faɗa, shi ne ubangijin talikai, yake cewa babu shakka haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da hujjoji mabayyana, sannan muka saukar da littattafai ko littafi tare da su, sannan da kuma mizani wanda yake gwada adalci, domin mutane din su tsaya bisa adalci. Mafi yawan adalci idan ya zo baya wato bai yawa, kuma amfaninsa yakan game dukkan kowa, hatta dabbobi sukan amfana. Kuma adalci shi ne mafi girman abin da yake ba da gurbi na ƙauna da soyayya a zuciyar talaka zuwa ga wanda yake jagorantarsa, hususan ma ya zamanto adalcin shugaba, gwamna ko shugaban ƙasa. Domin ai mutane suna wa'azantuwa a da gwamnati sama da yadda suke wa'azantuwa da Alƙur'ani. Idan da gwamnati za ta tsaya ta yi adalci ta hana zalunci, to mutanen za su bar zaluncin sama da yadda in Alƙur'ani ne musu magana ba za su bari ba. Babu shakka dole ne gwamnati ta zamanto hukuncinta da adalci, za ta raba komai bisa adalci, dukiyar ƙasa za a raba ta bisa adalci, ba tare da nuna ɓangaranci ba, ba tare da jin tsoron wasu ba ko wani ɓangare ba a zalunci wasu. Dole ya adalci a bisa adalci, wato a bisa hukunci, kuma dole ya ji tausayi akan talaka, domin wannan kadai shine ke bashi girma a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ya jagoranci bisa dukkan abin da ya shafi gaskiya da tabbatar da adalci da daidaito a tsakanin al'umma. Babu shakka wannan yana da tasiri ƙwarai da gaske wajen zaman lafiyar al'umma da kuma tabbatar da biyayyar al'umma ɗin ga ita hukuma da take jagoranci a lokacin da ta yi adalci. Kuma wannan shine yake nuna taimakon al'umma ɗin, ya zamanto al'ummar an taimake ta kuma an sa ta ta bi Allah kuma ta zauna lafiya. Kuma wannan shine ke ɗaga dukkan ɓangarorin ƙasar da shugaba yake mulki domin ya yi adalci. Don haka ne ma ya zamanto cewa shugaba yana iya kasancewa daga cikin mutum bakwai waɗanda Allah ya yi musu alkawarin zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Abu Huraira ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mutum bakwai Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Ya ambaci shugaba adali wanda ke jagorantar gwamnatin sa bisa adalci, ba azzalimi ba. Yana daga cikin adalcin da ake nema ya zamanto adalci har ga mutumin da ya tara mata sama da ɗaya ko sama da biyu ko sama da uku ko zuwa huɗu. Dole ne ya zamanto mai adalci, domin wannan wajibinsa ne kuma wajibin shari'a ne, kuma wajibi ne wanda aka ɗora masa dole ya zamanto haka.
Yayin da zalunci ya zamanto shi ke rusa zukata kuma ta sa zukatan su yi tawaye saboda zalunci, su ƙi biyayya a kan shugabanci, su fitar da abin da suke ji a ransu kuma su tayar da gabarsu da ƙiyayya su fito da ita fili. Wannan yasa Allah ya tsoratar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya tsoratar da gwamnatin da take jagoranci ta ƙi yin adalci, tsoratar zuwa mai tsananin gaske, wadda manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana cewa duk shugaban da ya mutu amma a ranar da ya mutu talakawansa yake yaudara, zan haramta masa aljanna, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To da wannan shugabanci ya zama yana adalci, kamar yadda mai magana yake cewa mafi kyawun basira da fahimta, wato da fasahar magana, yana cewa kai shugaba, na umarce ka da yin adalci a lokacin da ka jibinci hukumar ƙasa, kuma ina tsoratar da kai daga dukkan zalunci matuƙar tsoratarwa. Yace domin mulki yana fa iya wanzuwa a bisa adalcin kafiri ko da ba musulmi ba, amma babu wani mulki da yake iya tabbatuwa a cikin ƙauye ko a gari bisa da zalunci. Adalci Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shi ya zamanto wajibi a cikin wannan al'umma din. Ya ku yan uwana cikin aqida, ci gaba da cewa lalle inuwar adalci ta musulunci ita ce ta fi kowace ɗaukaka, kuma ita ce take yaɗuwa ta zamanto ta sa al'umma a ƙarƙashin mutane ko a ƙarƙashin gwamnati suna rayuwa bisa aminci da kwanciyar hankali, wanda ɗan adam da aljanu duk suna hutawa. Kuma wani kewaye ne da Allah ya baka na mulki wanda idan ka sanya adalci yakan yalwaci dukkan mutumin da yake ƙarƙashin wannan mulkin, musamman kafiri da ko musulmi, da bin Allah ne ko fajiri. Ai babu wani jagoranci ko wata wayewa wacce za ta zama zalunci ke jagoranta kuma take iya ɗorewa, babu ita. Babu inda musulmai suka yi jagoranci suka tsira sai inda suka zamanto sun yi adalci da kuma daidaito da nisantar zalunci da kuma wato kassarar da al'umma ko mai da ita baya. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarni da cewa kada kiyayya ta hana ku yin adalci akan wasu mutane, ku yi adalci akan kowa da kowa da kuke mulki, domin wannan shi ne mafi kusa da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah ya ku masu mulki, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ku labarin duk abin da kuka aikata, abin da kuka yi shi a ɓoye da abin da kuka yi shi a fili na zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da shi kuma zai tona asiri, wala Allah ma a duniyar nan ba sai an mutu ba, wala Allah kuma sai an je lahira. A cikin musulunci akwai misalai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga akan waɗanda aka zalunta. Allah kuma yayi wannan, a manzo Allah yayi wannan bayani, kowane ɗaya daga ciki ya sa wannan abun akan idanunsa, gwamnati ta sa wannan a idanunta kuma ta kalla. A manzo Allah cewa yake alƙalai iri uku ne, guda ɗaya ne tal a cikin su ɗan aljanna, biyu ɗan wuta ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A wajen yin hukunci a bisa abin da ya shafi talaka ko wato ko zaluntarsa. Ɗaya daga cikin su ɗan aljanna ne, biyu kuma ɗan wuta ne. Manzo Allah ya ce na farko shine ɗan aljanna wanda ya san gaskiya kuma sai ya hukunci da gaskiya, ko ma me zai faru ya faru, ya san gaskiya alƙalin kuma ya hukunta da gaskiya. A irin wannan zamanin ba a son gaskiyar ko ba a son ma kai hukunci da gaskiyar, wala Allah ma in kai hukunci da gaskiyar ka bar wannan kujera. Ko ma dai menene dai kai hukunci bisa gaskiya tun da ka san gaskiya, ko ma me zai biyo ya biyo. Manzon Allah ya ce kai dan aljanna ne. Alƙali na biyu wanda shi ma dan wuta ne, ya san gaskiya sai ya zalunci cikin hukuncinsa, ya ƙi hukunci a bisa adalci ma waɗanda ya kamata ya musu adalci. Manzon Allah ya ce dan wuta ne. Sai alƙali na uku wanda shi ya yi hukunci ne a bisa ma jahilci, bai ma san dokar ba, bai san ilimin ba, amma kuma shi ke da hukunci, wannan yana cikin wuta. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi daga hadisin Buraida. Saboda haka ya ku bayin Allah, ya ku gwamnatoci, ya kai shugaban ƙasa, ku yi kwaɗayi cikin yin adalci kuma ku yi ƙoƙari ku tsayar da shi. Wannan kaɗai ita ce mafita a gare ku. Babu sauran wata dabara, komai ya ƙare, babu abin da za a yi yanzu sai dai a koma ga Allah kuma a yi adalci. Duk su kunne da duk wasu maganganu an gama su. Ku ji tsoron zalunci, ku nisanci zaluntar talakawa, domin Allah Tabaraka wa ta'ala zai hukunta ku gobe kiyama. Allah ya yi mana umarni da yin adalci Da kuma tabbatarwa a tsakanin waɗanda suke muminai. Ubangiji yana cewa idan jama'a biyu suka zamanto masu faɗa da juna, to ku yi sulhu a tsakaninsu. Idan ɗaya ta zalunci ɗaya, to ku yaƙi wacce ta yi zalunci ɗin har sai adalcin Allah ya tabbata, har sai ta koma zuwa ga al'umarin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku yi gyara a tsakanin al'umma ya ko gwamnatoci, ku yi gyara a tsakanin al'umma kuma ku yi adalci a tsakaninsu. Allah yana son masu yin adalci. Babu shakka adalci a cikin musulunci wani abu ne wanda yake da jagoranci musamman da kuma haɗa zukatan al'umma. Shi yasa masu magana suka ce cikin magabata babu abin da ke daidaita al'umma ta ƙaunaci juna, ta taimaki juna, ta gina ƙasa kamar wato adalci. Kuma adalcin nan shi kaɗai ke rayar da al'umma gaba ɗaya, kuma shi kaɗai ke iya gyara masu rauni na wajen imani da sauransu, kuma shi kaɗai ke tsare tsabar mugunta da zalunci da tsanantawa al'umma. Kuma adalci shine kaɗai abin da yake iya umarni wajen mayar da haƙƙoƙin waɗanda aka zalunta. Kuma adalci shine kaɗai ke toshe ƙofar rarrabuwar kai da rarrabuwar zukata na al'umma. Don haka adalci wanda ya zama na magana, adalci a cikin aiki, adalci a cikin jukkunan mutane da tsare musu jininsu da tsare musu mutunci da gidajensu, adalcin da yake tsare dukiyarsu, tsarin da yake kawo na nesa ya zamanto a kusa saboda shi ne adalci, tsarin da yake daidaita ya mayar ma wanda aka zalunta haƙƙinsa daga azzalumi. Kuma adalci shi kaɗai ke sa farin ciki da farin idanu da jin daɗi a cikin zuciya. Shi yasa albishir ga gwamnan da ya zamanto mai adalci ko shugaban da ya zamanto mai adalci ko mutumin da ya zamanto mai adalci cikin al'umma. Albishiri daga harshen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a inda Annabi yake cewa lalle masu adalci a gurin Allah suna kan wani mimbari na haske akan damar Allah mai rahama ranar tashin alkiyama, tare da cewa dukkan hannayen Ubangiji guda biyu dama ne. Su ne waɗanda suke yin adalci a cikin hukuncinsu, kuma su ne waɗanda suke yin adalci a cikin iyalansu, kuma su ne waɗanda suke yin adalci akan abin da suka jibinta na al'amari. Babu shakka ko gwamnati ko shugabanci aka ba su, ko yankin ƙasa aka ba su, ko ɓangaren gidajensu, sukan zamanto masu adalci. A cikin hukunci Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali iri daban-daban cewa adalci da daidaito a cikin al'umma shi yake game na nesa da na kusa, shi yake jawo na nesa ya jawo shi kusa, shi yake jawo abokin gaba ya zamanto masoyi, shi yake sa mai rauni ya zamanto mai ƙarfi, shi yake sa mawadaci ya zamanto ya yi biyayya, kuma shi yake sa talaka ya zamanto ya miƙa wuya. Allah kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka gafararka. Ya Allah, muna roƙonka abin da zai wajabta mana shiga rahamarka ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka kuɓuta daga dukkan wani zunubi. Ya Allah, muna roƙonka ganimarka domin kai ne mai badawa. Ubangiji, waɗanda suka rasa Allah ka ba su, waɗanda suke cikin rayuwa da kunci Ubangiji Allah ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo da aljanna, ka kuma tseratar da mu daga wuta, domin kai ne mabuwayi kuma mai gafara. Allah, muna roƙonka kalmar gaskiya da adalci a cikin fushi da yarda, a cikin magana da kuma aiki. Allah ka gafarta wa mu'minai da suka riga mu, ka kuma gafarta wa mu'minai mata da suka riga mu. Allah ka gafarta wa musulmai maza da suka riga mu, ka gafarta wa musulmai mata, rayayyu da matattu. Allah ka yi wa shugabanci muwafaqa wajen yin adalci, kai riko da kwakwalwarsa ya Allah zuwa ga abin da zai zamanto daidai, zuwa ga bin Allah da kuma jin tsoron Allah. Allah ka sanya wannan garin namu ya zamanto amintacce. Allah ka sa wannan jihar tamu ta zamanto amintacciya. Allah ka mai da wannan ƙasa ta zamanto amintacciya. Ya Allah, muna roƙonka alherin sama da albarkar sama da kuma alherin ƙasa da albarkar ƙasa. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya. Allah ka kyautata halayyar mu. اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك وسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك كلمة الحق والعدل في الرضا والغضب في الأقوال والأفعال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أحوالنا، اللهم اغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم افتح لنا بركات السماء والأرض. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا وسائر ولايات نيجيريا يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم، أجب دعاءنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقيموا الصلاة،